Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 48. Ajiyar zuciya na saki na jingina da seat. Abdul, bar garin nan tun kafin mu rasa rayukanmu. Insha Allah lafiya zaki koma wurin su Momi. Allah ya so hakan. Amin. Idan mun fita daga kamfani, wurin Nisha zamu, sai in kai ku ki gaida Mama Indo, daga nan mu yada zango a gidan Hajja, ki tattaro kayan ki kaf. Okay. Na ambata idanuwa na kulle. Ɗazun Baba Nuhu na faɗa min cewa Zainab ta fidda miji, amma babanta bai amince ba. Shi ne dage akan sai an bata zaɓinta, duk da bata son zumuncin. Washi gari ya tashi da ciwo, amma ya ce bai zargi Baba Isa ba, sam ya bar shi a daga Allah ne. Ikon Allah. Wai Baba Isa me yake son zama? Azzalumi mai lasisi mana. Allah ya gane da shi hanya madaidaiciya. Amin. Ɗazun fitar da muka yi, mun ga wani mai maganin gargajiya ne ya zo. Zai zo asibitin da dare domin ganin meye matsalar. Kai duniya, ina za ki da mu? Barzahu inda ake rayuwa babu komai sai ayyukanka, khairan aw sharran. Shiru muka yi, kowa na saka lamarin rayuwa. Sai da muka iso kamfani sannan ya dube ni. Ki gyara zaman gyalanki. Gyarawa na muka fito don ma'aikatan wurin suna harabar wurin domin jiran isowar mu. Ashe tun kafin mu iso ya tura Abdul saƙon muna tafe. Abdallah yaron Baba Ismail ne, shine mami ta ba shugabancin kamfanin. Kai, girma abin so ne yadda ake gaishe mu, sai na tuna lokacin baya tunda nake zuwa ofis. A take ƙauna son zuwa aiki ya bijiro mu. Na gama hannu ya na riƙe gam. Sai na san kallo na yake yi, na ƙi kallon sa. Sai raba ido nake cike da farin ciki. Kina son koma aiki ko Joel? A da bani da buri sai aiki na, amma yanzu burin mijina shine nawa. Janyo ni yayi naman da jikinsa daidai sanda muka isa bakin ofis ɗin Abdallah. Janyewa ne ya kuma daɗin ya riƙe waist ɗina. Abdallah na kallon mu. Yallaɓai. Abdallah na kallon mu fa yallaɓai. Yawo ne da bai san abin da ke tsakaninmu ba. Kunya dai ado ce. Yes, adon mata don babu maza a ciki. Ko ba ka kika faɗa ba? Ɗauke ka ne ina kallon ƙaton foton mami tare da Abba. Na matsa wurin duk yana riƙe da ni, na juyo na kalli fuskansa. Ka yi kama da Abba sosai. Ai yaya kakin Abba ne. Ina jin wani zubin daɗi na cewa idan yi magana yakan wayoyo zatonsa ɗan uwansa zai gani. Abdallah ya amsa min. Allah sarki, ai na samu labari sun shaƙu da juna. Duk rigimar mutanen babban gida babu ruwan Baba Ismail a cikinsa. Anti, to duk duniya me yake cikinta? Banda tarin larura. Mutane ba su gane ba ne ba suke ɗaukan zafi akan abin da Allah ne ya raba ya ba wanda yake so. Ya hana wanda yake so ba tare da laifin komai ba. Sai da nuna cikar ikonsa ga ababen da ya halitta. Haka ne kan Abdullah. Wannan nazarin Baba Isa ya yi rashi. Shi ta da rayuwarsa za ta ƙare a wulaƙance. A'a Abdul, ka yi masa addu'ar shirya dai. Wallahi ba zan yi makashi na addu'a ba. Da ka yi masa yaya, sai ga sanadin haka ya shiryu. Ku dai ku yi masa, amma Abdulahad kam har abada babu fatan alkhairi tsakaninmu. Shiru muka yi muna kallon sa, ya sake ni ya zauna a kujera yana duba takardun da ya gani a saman desk. Daga kamfanin Direct Teaching Hospital muka nufa. Ba mu shiga ba, ya tsaya a gate. Yadda muka wuce duk ta cika mana kunne da surutun. Parrot, ya ishe ki haka nan. Kai yaya, to sai a zauna shiru ba a hira da juna? Za ki sauka ki biyo na fif idan kika sake magana. Lafiyar ta a jikina tana motsa baki. Sai lamarin ya bani dariya. Anti, kina haƙuri da dokokin yaya. Ta furta a hankali. Murmushi ne domin ni ban ga abin takura ba, domin hana mutum surutu. A babban gida Mama Indo ta yi murnar ganin mu. Ni kam sai kallonta nake yi, gan ta koma kamar ba ita ba. Lafiya ta wadace ta, idan ba a faɗa maka ba ma, ba za ka ce ta taɓa rashin lafiya ba, wanda ya zauna da ita tsawon lokaci. Mama, na ji daɗin ganin ki cikin ƙoshin lafiya. Na gode Fatima. Ni kaina idan na zauna ina yawan mamaki, amma idan na tuna haka Allah ke wanzar da lamuransu babu zato babu tsammani, sai na yi sujjada ina gode masa, tare da yi wa yaya addu'a samuwar rahama a makwancinsa, tare da albarka ga zuri'arsa. Allah ya amsa mama. Amin. Wannan karan Mama Indoshi ta jagoranci kai dukkanin part ɗin mutanen gidan, yayin da na baro AA da Rishi a part ɗinta. Na samu tarba mai kyau da dukkanin inda muka je. Na yadda mutanen babban gida sun canza, domin part ɗin Baba Isa na ga canji. Wayau Zauna ce ke zauna kusa da ni tana jana da hira, har da yi min wasa irin na ƙannin miji. Sai dai na kasa kewa da ita. Ganin haka ta ji hannuna na miƙe ta dubi Mama Indo. Mama, ki yi tafiya ki zan kawo miki ita da kaina. To ai shi kenan, inda na ji shiru, mijinta zai biyo sawu, kin san halinsa babu ruwansa da kawaici. Dariya muka yi mahaifiyarta wacce na ɗauka ba ta murmushi. Ɗakinta ta shiga da ni muka zauna a gefen gado.
Ta sake yatsun kanta a ƙasa. Wani abu kike son faɗa min ne, takwaran momi? Maimakon amsa sai ta fashe da kuka ta dafe ƙirjinta. Kama kafaɗinta ne na kasa cewa komai, domin na tabbata idan na buɗe baki a lokacin ni ma kukan zan yi. Kusan mintoci 10 muna a haka sannan ta ja hanci tare da ɗagowa. Anti, ta ba na ki je. Ba musu na taɓa saitin da ta nuna mini. Har ba take da sauri da sauri. Na cire hannu ina kallon yadda hawaye ke rani a kumatinta. Ki yi haƙuri anti, ba ci miki fuska zan yi ba. Faɗa abin da ke ranki momina. Insha Allah zan taimake ki don hakan zai cire miki wannan damuwa da kike ciki. Anti, ina son yaya ba don hasashen shi ba. Tun kafin na san meye kalmar so, Allah ya jarabce ni da ƙaunarsa. An so bashi 'yan matan gidan mu har biyu amma ya ƙi aminta. Aka aurar da su. Aka kuma so haɗa shi da ta uku daga ciki har da yayata wanda muke da san moda. Nan ma ya kuma bijirewa. Duk bidirin da ake ina kallo kuma ina kwanciya ciwo amma rasa gano dalilin ciwon. Sanda na samu labarin mami ta yi masa aure a lokacin da Sabu suka gano matsalata, domin kwana kuka ne ina ambatan sunansa tare da faɗin shi nake so, shi zan aura. Ta wannan tsakani Abba ya lashe takobin ko bai amince ba sai ya aure ni. Ni ma na biye masa a haka har lamarin da suka yi ta faruwa suka faru. Sai daga ƙarshe na yi alƙawarin ko shi ne autan maza na haƙura da shi, kuma a take Ummi ta goya min baya. Yanzu haka Abba ya ɗauki zafi akan ko gawa ta ce sai an kai gidan yaya AA, yayin da Baba Nuhu ya ce bai isa ba. Shiru tai muna kallon juna. Na ja numfashi ina shirin magana ta riga ni. Kada ki ce in auri mijinki, domin na hango abin da ya faɗa min. Tabbas idan na shiga gidansa, ya kallo zan koma. Da haka na sanarwa da su Baba Umar su zaɓa min miji cikin dangi, zan zauna da shi bisa amana. Tunda nan fidda cikin manema na, Abba ya ce ma iyayensa mutunci. Sannan na roƙe su kada su bari Abba ya sani sai bayan an ɗaura auren. Kina ganin hakan shine mafita gare ki? Eh anti, saboda mama ta sa an yi mata istikara akan auren na da ya AA. Amma babu abin da aka hango sai wuta na ci, alamun babu alkhairi a cikinsa. Sannan hasashen yaya AA gaskiya ne. Abba da wani buri a ransa shi yasa ya mara min baya sai na aure shi. To ba zan amince ba ko don karamcin mami. Me ya hujja ki na cewa haka? Anti Batul, ciki ba an yi su ba ne don cin abinci ne kaɗai ba, an yi su har da adana sirri. Haka ne. Ki yi haƙuri akan kishin da na nuna miki a baya. Ba komai momi na. Jikina ta faɗa na rungume ta cike da tausayinta. A fat ɗin na sallaci la'asar ta kawo min abinci. Maltina kaɗai na sha. Don magiya ta bai sa na ci komai ba. Saboda saƙon da Nisha ta turo mini akan bata yadda da maman Zainab ba, da ita kanta Zainab ɗin. Ni kam har cikin raina na gamsu da yanayin su. Har fat ɗin mama Indo ta rako ni kamar yadda ta yi alƙawari. Ta gaida yayi kamar bai ji ta ba. Na take masa ƙafa ya miƙe kamar zai fita. Sai jini ya take min yatsu na saki ƙara. Mama Indo ta jefe shi da filon ɗin kushin ya ce yana dariyar mugunta. Baka ji Zainab na gaishe ka ba? Mama za mu wuce. Ka ci gidanku. Na ce masa ka sasanta da ƙanwarka ko ranka ya ɓaci. Kallon ta ya ɗage amsa. Lafiya. Oh ni Aisha na ga abin da ya ishe ni. Kai idan kun gama ku same ni a waje. Kafin Mama Indo ta sake magana ya fice da hanzari. Kasa haɗa ido da Zainab na yi. Ita kam ta nuna ko a jikinta, wanda na tabbata dauriya ce kawai ta yi, don ba ta da yadda za ta yi ne. Sorry sister, wata rana zai zama kamar ba a yi ba. Ba komai Nisha. Anti ki gaida Hajja, ki ce sai na zo mata hira. Ta yi mana siya nan nata mai sanyaya zuciya da ƙara imani. Insha Allah za ta je. Na amsa ina kamo hannunta. Tare da ita muka fito, ta wuce ba tare da ta kalli inda AA yake tsaye ba. Mama Indo ta yi masa faɗa sosai, bai tanka ba. Mun ɗauki hanya ya dube ni na haɗe fuska. Ki amince in aure ta? Banza ne da shi. Okay to ba zan aure ta ba, amma zan nemi wata 15 years. Da na sami yi min mopping da gyaran bed. Tabbas ko anti kin sami yar aiki. Ni shi ta amshe, kishi kumallon mata. Ai kam yaya har da zama kishi kumallon su ne. Domin yanzu kaga wani yayi wa anti magana, Allah kaɗai sa abin da za ka yi. Ƙani yake Nisha. Allah kika sake magana sai na saba miki. Sorry yaya na yi shiru. Har ido muka yi na murmusa ya watso min harara. Ba wanda ya sake magana har muka iso gidan Hajja. Yana tsayawa na fice da sauri domin na hango burinsa Nisha ta gane fita. Ya samu damar cin zalina. Da wasu na ci karo na ja baya baki buɗe. Rungume ni ta yi. Oyoyo ga masu hijira sun dawo. Dundu na sauke mata ta suke ni ba shiri. Na ƙarasa wurin Hajja na zauna gabanta tare da dafa kafaɗarta. Na kasa cewa komai. Fadimatu, ya dai ko azumin magana kika soma ne? Hajja, gulma ce don ki ce mata mai kunya. Gulma ce don ki ce mata mai kunya.
Kai na kuma sokewa Hajji ta tafa ni. Sanda zuwa Fadimatu, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Shigowa Anti Jana ya sa na ƙarasa amsawa Hajja. Ji ne tamkar yin tsere saboda rashin ta idanta ɗaya ne da AA. ‘Yan hijira har da tsaraba kika yau? Kai masha Allah, wannan hijira ya yi albarka. Abin da ta soma faɗa kenan tun daga bakin falon. Kafin ta iso na tashi da sauri na shige falon Hajja. Ina jiyo sharin da AA ke kuma makala mun, amma ban sa na dawo ba. Ai cikin AA zaki koma kawai in ƙyale ki. Wayyo anti, wa biki san kina bani kunya ba ne ba? Kunyan ƙarya ba? Tunda kika iya bin mijinki honeymoon ba sanarwa. Wayyo anti, ba haka ba ne ba. Kin fi kowa sanin halin yaronki. Fin ƙarfi na yi na bi shi. Ai na shaida hakan tun daga abin arziki nan kin samu. Ya Allah ya bar mana shi ya raba lafiya. Idan na zuba mata ta ƙarasa ta dafa ni. Kin burge ni, ban yi zaton zaki karrama mijinki gaban su mami ba. Kai anti, da Allah ki bari, ni kan ban yi komai ba. Na bari maman biyu. Wayan ta ina kika ga cikin? Nuna miki ne? Ja baya ne ina dariya tare da girgiza kai. Allah kin tsaya na nuna miki. Ni kan bani da komai, duka duka ma yaushe na warke. Tambaya ta kike yi? A'a anti. Na ambata ina kulle baki. Mara kunyar ƙarya. Allah kunyar gaskiya gare ni. A wasan ne dai mara kunya. Dariya ta sanya har da tafi hannu. Jiya mata bayanai domin na san yanzu za ta iya yanko min wani zancen. Eh gaskiya Batul, kin yi dacen uwar miji. Sai da fatan Allah ya sa ku gama da ita lafiya. Amin ya rabbi. Duk da bana na aka yi badakalar, na sami labarin boron da Abdulahad ya yi, wanda faruwar irin haka ga namiji abu ne mai kamar wuya, domin kowa baya so idan har ya ga matarsa a wurin, ɓoyewa zai yi domin ya tura mata baƙin ciki. Zancen ki haƙon anti, amma idan sun yarda da kansu zai iya komai da mun samu farin cikin ta. Wannan shi ake kira dace da abokin rayuwa. Mu kam Allah ya datar da mu, sai fatan kariya daga maƙiya. Allah ya ba mu kariyan ba da iyawanmu ba. Amin ruhin mami. Kulle fuska da ina dariya ƙasa ƙasa. Haƙiƙa ƙaunar da mami ke nuna min ya ce ambata min sunan. Batul, ina ƙara baki shawara da ki riƙe mijinki da mahaifiyarsa tsakani da Allah, domin suna yi miki ƙauna mara iyaka. Da haka kada ki bi wannan damar sheɗan ya tunzura ki cutar da su. Hawaye kawai na ji yana bin ɗina domin jin kalmar cutar da su mami da Anti Jana ta faɗa mini. I'm sorry Batul, idan haka kalamai na sun ɓata miki rai. Ba manufa ta hakan ba, sai dan tunatar da ke ne akan lamarin rayuwa da ruɗin sheɗan la'ananne. Na gode anti, kuma insha Allah zan bi shawararki. Duk da zuciyata ba ta tare da tsatsa akan ƙaunata ga mami tare da ahalinta, amma an ce aiki mai shara baya ɓaci sai dai baya da sirri. Shaltar na ta duka kaɗan. Batul, ɗiyar Hausawa, kin yi karin magana. Murmushi ne, ɗiyar Fulani ce iyayen gidan Kanuri. Kai ba ruwana idan AA ya jiyo ki. Kamun baki na ina kallon ƙofa. Salon ku na burge ni ainun, shi ake kira da soyayyar gaskiya. Wayyo anti, da Allah ki bari ki fa illawan ce, amma kina bani kunya. Ƙaramar illa abokiyar wasa ce Batul. Ni dai a'a. To shikenan. Yadda ke so hakan za a yi matar son. Domin yanzu na daina kiran sunanki saboda surukata za mu soma. Saboda surukuta za mu soma. Kwantar da fuska ta ne a kafaɗarta ina murmushi. Yes, daga yau kada ki kuma haɗa ido da ni. Kunya sama kunya ƙasa. Sai ka ce mami, na ambata a hankali. Kunne na ta ja na kankame ta. Afuwan anti, ke ma mami ce. Sake na ta muka zauna saman kushin ta son bani shawarwarin zama da miji sosai na ƙaro. Anti Jana mace ce mai saurin sabo da shiga rai. Ta cire kunya ta wayar da ni abin da ya shige min duhu, musamman akan kayan gyaran jiki da lelan miji, domin ɗauke masa hankali daga kallon ƙadangaren bariki. Shi da ya ce zan ɗauki kayana mu tafi, sai gashi mun share kwanaki 2. A zaman kwanakin da muka yi na kuma shakuwa da Anti Jana. Sosai take ɗebe min kewan Mom Sara da Aminiya ta Fauza. Hira muke a falon Hajja kamar kowace dare, eh miƙe shige ɗaki na, wanda muke kwana tare da Husna. Da ido na raka shi ina mamakin rashin ta idonsa. Saman ɗauka da gaske yake yi ba, da ya ce min yau a ɗaki na zai kwana. Ba wanda ya kula lamarin sai hirar su suke yi. Ni ce da na yi shigo duk na tsangwama kaina. Hajja ce ta soma tashi suna ta bayanta. Zuwa can hankali ya tashi. Mama da Mubarak suka rufa masa baya. Ya rage saurani da Anta Jana. Idan muka haɗa ta saki murmushi na san koyar da kai. Dab da kunne na ta matso. Madam, tafi ki kwanta, idan kuma gadin falon zaki sai in ce Allah ya taimaka. Ta yi magana tare da nufa hanyar barin falon. Na ɗauki mintoci 5 kafin na miƙe na kulle falon. Na tofe shi da addu'a sannan na nufi ɗakina. Yana waya sanda na shiga direct bathroom na nufa. Brush na na fesa mouth freshener.
Na fito na sanya nightwear, ban fesa turare ba saboda a kwanakin nan kamshin sa tashin zuciya yake saka ni. A kan stool na zauna ina kallon sa yana yi wa mami shagwaɓa. Murmushi ne ina tuno mami. Dani ya kira ni, na isa kusa da shi na zauna. Kara min waye yayi. "Son, kana ji na? Daughter ce mami na." Na furta a hankali. "Oh daughter, idan kenan." Kunya ce ta ziyarce ni kamar ina gabanta. Tsikari na yi na saki ƙara kaɗan tare da kai masa doka. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.